Ina amfani da wannan damar in ba masu kallon mu haƙuri akan rashin jin mu da ba ku yi ba jiya Laraba, ba a ɗora muku ci gaban Macen Sirri ba na 44. Saboda a yanzu ma muna location ne muna ɗauka, dole dama ku yi haƙuri sai kun mana uzuri, yanayin aiki ne ya zo da haka. Muna mai ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri masoyanmu. Amma za ku ji mu fa nan ba da jimawa ba. Za ku ji mu domin Macen Sirri yana ta ƙara zuwa muku da wani sabon salo, za ku ji daɗin shi. Muna neman afuwa a gare ku. So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita. Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba. Ni zan aiki amma salari na kai za a biya. Ba mamaki a cikin haka domin mun zama ɗaya. Komai za a yi a raba mu da kai tabbas zai yi wuya. Bayan momi a gurina mai sona ne na ɗaya. Masu kallon mu, barkanku dai. Da farko dai suna na Rukayya Abubakar, jaruma a fim ɗin Macen Sirri kuma mawaƙiyar Sirrinsu Media. Kamar waƙar Sirrinsu Media ni na yi ta da kuma wannan da kuka ji ina rera muku.
Rukayya, ya kin daɗe da fara fim ne ko kuwa tsawon wane lokaci kika fara yin fim?
Eh, gaskiya na daɗe da fara fim don zan kai shekara 3, in ma bai fi shekara 3 ba.
A cikin yin fina-finai sun kai nawa?
Na yi fina-finai sun kai, ba za suna da yawa, amma gaskiya wanda dai na yi dai nake alfahari da shi shine Macen Sirri.
A to daman da waƙa kika fara ko da fim kika fara?
Da fim na fara.
To ya aka daga baya kika koma mawaƙiya?
Daga baya na koma mawaƙiya ne. Daga baya na koma mawaƙiya ne sanadiyar wani da yake zuwa studio, na ce zan bi shi. Muka je na gwada murya ta sau ɗaya, ya ce gaskiya zan iya. To dama tun farko ina ɗan yi ɗan haka kaman wasa, ina ɗan gwadawa a gida in tayi, in tayi, in tayi.
To daga fim da waƙa wanne kika fi so a ciki?
Duka ina so gaskiya.
Wanne kika fi so a ciki?
Na fi son fim.
A to yanzu kaman wannan fim ɗin na Macen Sirri, ya aka kika shiga wannan fim na Macen Sirri?
Yanda aka yi na shiga fim ɗin Macen Sirri, Maji Alhaji Hotoro shine ya shigar da ni fim, shine sanadiyar shiga ta fim ɗin Macen Sirri.
Kawai ganin ki ya ce zo ki shiga Macen Sirri ko kuwa ya aka yi?
A wata rana ne a CTV da muka haɗu. Sai ya gani, sai yake cewa, sai ya gan mu ni da Nafisa Salisu. Sai suna tare, sai ma irin mu ƙawaye ne da Nafisa. Sai ya ga, sai Nafisa tana gurin shi, ni kuma sai na yi sha'awar ni ma na shiga kamfaninsa. Sai ta mai magana, sai ya shigar da ni. Tun muna zuwa hanya irin muna ɗauko labarai ɗin nan, muna zuwa can muyi aiki irin comedy. Sai ya yi tunanin cewa bari ya haɗa mana fim wanda mu ma za mu yi taka rawar gani a cikinsa, ma'ana Macen Sirri.
To yanzu a cikin fim ɗin Macen Sirri ke menene yake burge ke, yake baki sha'awa?
Abin da yake burge ni a fim ɗin Macen Sirri, abubuwan da suke shigowa na daban-daban wanda babu kalarsa a fina-finai.
Kamar me kenan?
Kamar tsafi na daban, wani irin salo da kuma soyayya da take shiga cikin Macen Sirri, ita ma wani salo daban ne. Shi ne kawai yake burge ni.
To yanzu a cikin Macen Sirri an gan ki kina soyayya. To kamar ya kike jin wannan salo na soyayya da kike yi, kina son wani kin kasa bayyana masa sai a cikin waƙe, shi kuma ya kasa fahimtar me kike so ki ce. Me za ki iya cewa game da wannan?
To ni dai gaskiya ba abin da zan iya cewa, role ɗin yana burge ni. In kana son mutum baya son ka, amma dai ina ga kamar dan dai fim ne. In dai a gaske ne dole zai fahimta.
To a fim ɗin ba a aika saƙon yadda ya kamata ba ke.
An aika saƙon yadda ya kamata. Ai abin shiryawa ne.
Kenan a gaske kina soyayya kenan?
A'a, ni bana soyayya a gaske.
Me yasa?
Kawai haka kawai. Duk yanda muke da mutum muna wasa da dariya, ban san menene dalilin ba. Idan kawai ya ce yana sona in ji duk na tsane shi, ban san menene dalilin haka ba.
To misali yanzu a wannan fina-finan da aka saki na 'yan kwanakin nan, masoya sun yi ca suna ta maganar Rukayya, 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 Rukayya. To su ma ba kya son su kenan?
A'a, ina son su. Ai wannan fans ɗina ne. Ba wai so na suke yi su ce wai za su aure ni ba, wannan fans ɗina ne.
A to ke yanzu ba za ki aure ba kenan?
Eh to ni dai gaskiya ni bana son ma maganar aure. Haushi nake ji ma in aka.
In aka yi miki magana aure? To yanzu a cikin masoya tunda ana kallon ki a duniya wani ya zo ya gan ki ya ce yana so zai aure ki, sai ki ji kin tsane shi?
Eh to ai yawanci an ce wannan larura ce kuma ni ma da kaina ina nema wa kaina magani kuma ina addu'a Allah ya yaye mun.
To muna roƙon 'yan kallo su taya ki da addu'a Allah ya ba ki lafiya ki samu dama ki ji kina son mutum saboda ke ma ki samu ki aure ki dawwama a gidan soyayya. To yanzu idan kika ga ƙananan kan miji da mata haka suna burge ki?
Eh, suna burge ni. Ni ce dai ni eh, ina sha'awa amma da zarar an furta mun sai kawai in ji haushi.
Kina sha'awar ki ji ke ma kina gidan miji, miji? Eh to mu ma muna addu'a Allah ya kawo miki masoyi na gari wanda zai riƙe ki da amana da mutunci. Mu koma kan waƙa. Yanzu zuwa yanzu wace waƙa ce kika yi kika ji kina son ta sosai?
Zuwa yanzu gaskiya ita ce waƙar So Sirri Ne sai kuma Sirrinsu Media.
To ɗan rera mana ta Sirrin Su Media.
Sirrinsu Media ta shiga nahiya, ta zaga duniya babu hayaniya. A fage na aikinmu babu tankiya. Mun zaɓi lokuta masu ƙuruciya. A guri na sautuka ake samun hayaniya. Fanni na ayyuka mun gama duniya. 'Yar amana sirrinsu 'yar amana. 'Yar amana Sirrinsu Media tamu.
To mun ji kin ce 'yar amana Sirrin Su Media, kina ta maimaita 'yar amana. Me yasa kika kira ta 'yar amana?
Eh gaskiya Sirrinsu Media 'yar amana ce saboda ba ta mantawa da wanda ya tsaya tsayin daka domin ganin cewa ya fafata an tallata hajarta.
To yanzu a wanne sauyi fim ya kawo miki a rayuwa?
Ya kawo mun sauyi daban-daban na rayuwa saboda wanda ma baya yi da kai a yanzu shine yake cewa shi ɗan uwanka ne. Kuma yana bi maka abubuwan da da bai maka ba. Kaga ko ya kawo mun sauyi daban-daban na rayuwa.
To yanzu kamar a gida, 'yan uwanki sun yarda ki shiga fim, da yardar su kika shigo fim?
Da yardar su na shigo saboda duk lokacin ma da zan fito aiki sai sun min addu'a ko in kira babana in ce yanzun nan za mu fita aiki. Sai ya ce to Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a, mu kula mu riƙe mutuncinmu.
To wanne ƙalubale kika fuskanta a harkar fim?
Na fuskanci ƙalubale iri-iri na rayuwa.
Kaɗan daga cikinsu.
Kamar zagi, tsangwama, nuna ƙyama dai duka na fuskanci irin waƴannan.
A wajen su wa?
A wajen mutane, a wajen waƴanda farko da na fara zuwa gurinsu.
Ba sa so ki fim ɗin ne?
A'a, kawai dai irin ni ban musu ba su ce ni 'yar ƙauye ce waye mutu waye. Akwai ma wanda yake kira na ni 'yar ƙauye ce ban iya komai ba, costume ce ni ba zan ɗaga ba, ba abin da zan yi kaza kaza.
To yanzu kuma da Allah yake kawo miki ɗaukakar me ya ce?
Kawai kallo na yake kira na jaruma.
To yanzu idan muka koma maganar wannan waƙar taki ta So Sirri Ne. A me yasa kika yi wannan waƙar? Kuma mutane suna mamaki, za su yi mamaki. To ke ba kya soyayya kuma kika zo kika yi waƙar soyayya. Me ya ba ki shauƙi ko sha'awar yin waƙar soyayya?
Kawai dai burge ni abin yake yi ne ni kuma ba zan iya ba. Shi ya sa na yi tunanin cewa bari na fito na yi, na bayyana abin da yake cikin zuciyata.
To yanzu a cikin waƙar kin bayyana kina son wani sosai. Za ki ɗan kawo min wani baiti na soyayya da ya burge ki a ciki?
Shi ne so ya sa ni nishaɗi da na gan shi tsakanin 'ya'ya da uwa.
Ba shi da siffa amma yanayinsa guda ne da ruwa. Mu ɗauki misali na ruwa, an yarda ruwa bai da ruwa. In kwa ruwa ya yi ruwa, to ruwa aka sanya wa ruwa. Ruwa fa daban ne da ruwa, kuma haka ruwa yana da ruwa. Yanda ruwa bai da ruwa, haka nan so ma bai da ruwa.
Perfect. To yanzu mutane suna ta a cikin wannan fim ɗin nan Macen Sirri, akwai inda kike yi wa Gimbiya wannan waƙar, sai take tambaye ki cewa ita ruwa ruwa kawai ta ji kina cewa ta kasa fahimta. To 'yan kallo ma za su so su ji, to ruwa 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 ka me hakan yake nufi?
Eh, a gurin Bahaushe dai ita ruwa kala ce. Sannan ita Kala ne kai.
Kala ce ko kala ne?
Ruwa kala ne. Kamar misali a Hausance ana cewa abubuwa kaloli, a Turanci a ce yellow, brown, maroon, red. To a Hausance kuma idan za a kira wa'innan kalmomin, yellow za a ce mishi ruwan ƙwai, blue za a ce mishi ruwan gade shi, ruwan bula, ruwan waye waye. To shi kuma ruwa fari ne. Haka yanda baka san soyayya ya take kalarta ba. To shi ma soyayya ba wanda ya san kalarta, ba ta da kala. Shi ma ruwa kuma ba shi da kala, kawai fari ne. Amma idan ka duba kalolin abu, haɗa su aka yi da wani abin, da kamar misali ruwa ne a ɗiga mishi kala haka, a saka kayan datti ko kuma a ɗiga mai bula. Ai kaga ya zama bulan nan ya zama blue a Turanci. A Hausance kuma ya zama ruwan wannan ake ce mishi ne a Hausance, ni ban san ya zan yi ba. A kira shi a Hausance kamar ruwan ƙwai, a zuba yellow a cikin ruwa, farin ruwa, kaga ya zama ruwan ƙwai. To shine kaloli kaloli. Dole za a ce kalan kaza, ruwan kaza, ruwan ƙwai, ruwan ƙasa, ruwan waye waye. To shine dole sai an sa wa ruwa kala sannan zai canza kala. Shine kawai Hausa.
Ita abun nufi kina nufin shi ruwa ba shi da kala, sai an sa masa kala zai samar da kala.
Yake tirewa ba?
Yake tirewa. To me hakan yake nufi?
Eh, ai shi ne ce maka a Hausance shi ruwa bai da kala, kawai fari ne al'umma suka san shi.
Eh,
Ita ma kuma soyayya ba wanda ya san kalanta.
To saboda haka ba ita soyayya ba wanda ya san kalar ya take.
Babu wanda ya san kalarta.
Eh.
Saboda ita kanta soyayyan ma kala kala ce.
To kuma kin ce ba a san kalar.
I to ai ita kala ɗaya ce, tana siffofinta suna da yawa, amma kuma ita soyayya kala ɗaya ce, babu wata, ita ɗaya ce kamar yadda ruwa kalar shi ɗaya, sai dai idan an tire shi ya haɗe da wani abin ya zama wata kala.
To kaga a nan 'yan kallo za su yi mamaki, ke da ba kya soyayya ya aka yi da kika san waɗannan bayanan?
Duk baiwa ce, ina yi a mafarki.
Soyayya da aljanu ke. To gaskiya wannan aljani ka rabu da wannan mawaƙiya tamu, jaruma tamu, domin ta samu ɗan adam irin ta ta ci gaba da rayuwarta ta more kamar yadda kowa yake more. To Rukayya, a taƙaice wannan waƙa mutane suna ta santa sosai sosai. Yaya za a yi su samu wannan waƙa taki?
Eh, za su iya samu in dai suka waƙa ta tana nan a Sirrinsu Media. Sirrinsu Media ita ce jigon wannan waƙar.
Yanzu haka kike so a ci gaba da sa musu ita a fim ko kuwa a'a so kike a yi bidiyon ta a fitar da ita?
A'a, za a iya yin bidiyon ta a fitar da ita. Ayan ana sa musu a fim ɗin so suke su ji complete ɗin a ba su gaba ɗaya waƙar.
To yanzu idan na fahimce ki, idan aka tashi yin wannan waƙa za ta yi daɗi a ɗauko ki kina waƙar a riƙa ganin aljani yana zuwa yana ɓacewa yana dawowa kuna soyayya, kamar za ta fi kyau ko?
Eh, za ta fi kyau.
To wanne saƙo ne gare ki ga masu kallon ki da kuma son ki?
Eh, saƙona a gare su shine ina alfahari da su, kuma su ne jigon fina-finanmu, ba ma fim ɗinmu gaba ɗaya ba, su ne jigon fina-finanmu. Kamar yadda suke nuna mana ƙauna, mu ma gaskiya muna son ku kuma muna alfahari da ku da kiraye-kirayen da kuke. Wani zubin ba ku ga ba a ɗauka ba, ku yi haƙuri, yanayin aiki ne ya zo da haka.
To yanzu misali da ki ƙaddara wannan bidiyon naki da ake kai tsaye ne ake kallonsa live, sai wani masoyin ki ya ce da Allah Rukayya rera mun wani baiti mai daɗi A yanzu a take ɗin nan ya wanne baiti zaki?
Zan mai baiti dai kamar duk wanda yake so, wanne kala ko wanne oho, in so yake in wasa shi sai in wasa shi.
A'a, ma'ana ya ce miki kawai ki masa baiti duk wanda ya zo ranki ki ƙirƙira yanzu yanzun nan. To ƙirƙiro mu ji wanne zaki ƙirƙira.
Masoyana, ina ƙaunar ku, ina son ku, ni Ruki a tunanina ku ne jigon rayuwar mu. 'Yan fina-finai, muna son ku, muna ƙaunar ku cikin rayuwa. Ku sani ba za mu ƙi ba, ku ne nan tambarinmu.
To masha Allah. A ƙarshe zaɓi wata waƙa da kike so a rayuwa ki rufe ta, ki rufe wannan hirar da ita.
Waƙar da nake so a rayuwa? 'Yan uwa, shan ƙwaya mu bari don ba shi da alkhairi. Bismillah jalla gwani sarki mai duniya. Wanda ya yi maza har mata duka gaba ɗaya. Shi ya yi dare har yamma da safiya. Shi ne ya ce duk maye mu bari don ba shi da alkhairi.